Rashin ciniki a kasuwancin su sakamakon wani zarge-zarge sun shige shi. Wani yana ganin kamar ko an sa mishi hannu, ko an masa jifa, ko shedanu da aljanu. Wannan da abin da ake faɗa da zarge-zargen duk gaskiya ne. Kawai dai abu ɗaya da muka sani mu musulmi shine dukkan al'amura suna gudanawa da ƙaddara. So ko mai jifa ya yi jifa, to sai ya haɗu da ƙaddara, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saki tasirin abin sannan abin ya yiwu. To in ya sakan masa tasiri abin ya yiwu, to kuma ƙaddara dai ita ce kuma za ta kawar da, ita ce za ta kawar maka da matsalar. Wato addu'a kenan da ɗaukan matakan da suka dace wanda shari'a ta ajiye. To idan kana zargin haka a kasuwancinka, wannan aikin zan baka, in kai zaka ga in dai da wani abun, in dai ido na mahassadi shi ya taɓa kantin, ko wato sihiri aka yi wa kantin, ko wani abu makamancin ko ma'aikata ce, misali kamfani ne, to ko ma matsala ce a gida take ta faruwa, rikici da hargitsi tsakanin miji da mata, duka za a iya wannan aikin. An fahimta? An rasa menene sai a yi ta rikici. Kai kanka mijin in ka fita sai kaga ko a waya za ku kuna mutunci kuna, kuma da ka zo gida kuma sai kaga kuna ta hargitsi, kuna ta rikici. Kai ma ba a san ranka ba, ita ma ba a san ranta ba, sai kuke zargin ko akwai wani abu a gidan. To wannan aikin duka in kun yi za ku ga sauyi, in dai abin da ake zargi din akwai shi insha Allah ta'ala. Da haka biyo mu a wannan bidiyo domin jin yadda za ta kaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aiki yadda ake yin sa shine, zaka karanta suratul zalzala ne. Suratul zalzala ne zaka karanta. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhilaha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata li yuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. So wannan ake karantawa ƙafa 313, ƙafa 313. Saboda amma ruwa za ka samu, sai ka samu misali kamar wannan tasar, to sai ka zuba ruwa madaidaici a ciki, to sai ka kawo ta baki ka dinga karanta, ka riƙe carbinka da za ka dinga lissafawa kana karanta a ciki. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kai ɗaya. To haka za ku iya haɗuwa ku da yawa ku yi, kamar yadda za ka iya yin yanzu ka yi guda 50 ka aje ka rufe, ka kuma samu wani lokaci ka zauna ka kuma yin guda 50 ka aje ka rufe, a haka har ka haɗa. To in ka haɗa sai ka zo zawiyar gidan, kusurwa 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 duk sai a ta yayyafawa, sai a ta yayyafawa. Idan rumfa ce sai ka ta yayyafawa a kusurwar, ka ta yayyafawa. In ya raguwa ka aje, gobe ma ka zo ka kuma ɗebowa ka yayyafa. In ya raguwa ka aje, gobe ma ka zo har ka ƙarar da shi. To za ka ga sauyi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Assalam.